Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga duniyar Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. ‘Yan matan ma na jiya duk sun yi wanka, sun yi kwalliya, sun yi kyau abinsu. Wanda ba su zo jiya ba duk sun ci wanka sun zo, har ma da wanda ba a gayyata ba. Ga su dama Fulani ne, suna da kyansu, ba munana ba ne. Yanzu kuma saboda kallo a TV da waya phone har ƙauye ma suna wayewa. Sai ka ga wasu ma sun fi na birni. Jamila ta ce, "Salma, kin yi kyau yasin." Salma ta ce, "Na gode. Yau ango zai sha kallo, dama ga shi ma mai kyau. Ke kam kin yi dace." Barira ta ce, "Ke dai bari. Allah sa mu a danshinku." Zara'u ta ce, "Inye amarya ta ango an sha kamshi. Yau dai zai ga yadda za a miƙe masa a gado." Suka saki shewa da guda su kaɗai 'yan matan nan, sai da suka sa ɓangaren amarya ya koma abin nishaɗi. Aka yi ta shan dariya ana hira iri-iri, kai ka ce bikin 'yar asalin garin ce. Kowa ya san matan ƙauye akwai shishigi wata rana, akwai kara da rufa wa mutum asiri idan hakan ya taso. Musamman aka ce harkar aure ce, har uban sai a yi maka da wani a ƙauye. Ko sisi kuma a ɗaura babu ko ɗaya daga ciki, duk suna yi. Ƙarfe 10:30 sai ga Zainura cikin les, ita ma ta ce, "Amarya, ba ni tukuici." Salma ta ce, "Faɗa min sai na baki. An ɗaura aure wallahi yanzu. Sadakinki 50,000 ango ya bayar." Sai gudaye riri riri ‘yan matan. Salma ta bawa Zainura 200 tukwici, nan ma sai cewa. Zainura ta ce, "Ki gode wa Allah Salma, ki ƙara ɗaga hannu ki gode wa Rabbin samawati wal ardi. Angonki ke ina jin kaf duniya ba kamar sa a kyau. Wallahi kamar aljani. Ya haske garin nan gabaki ɗaya, wani walƙinsa sai da na ga kwakwaf kayan ku irin nasa. Nasa shadda ce ya sa ‘yar ubansu ke yau na sha kallo." Zainab da ita ma shigowar ta kenan ta ce, "Kan uba, ku je ku ga Bature a inda yake. Salma ‘yar Indiya ce, amma billahi lazi huwar Rahmanu Bature yana waje." Ta daki cinya ta ce, "An gama da ku, ba ku sha kallo ba. Ke kin ga jama'a kamar me? Ke na yi imani kaf garin nan ba a taɓa ɗaurin aure mai mutane naku ba Salma. Har fa na wasu ƙauyukan ga motoci, kun san malam akwai mutane masu kuɗi." Zainab ta kalli Salma da ke murmushi ta ce, "Salma, ya kamata ki yi kukan daɗi yau. Duk saboda ku aka taru, ikon Allah. Baƙo ya fi ɗan gari, dama Zainab ba dai ya ɓo magana ba." Zainab har ta yi shiru ta ƙara mikewa ta ce, "Duk ku saurara min ku ji, ai ni yau ba abin da ya fi burge ni irin tafiyar da ango yake yi. Yau na ƙare masa kallo." Jamila ta ce, "Dan Allah?" Zainab ta ce, "Na rantse da Allah da ya halicce ni, ya halicci tsohuwata da tsohona. Ga Zainura nan, tambaye ta ji, dan Allah Zainura ya yake tafiyarsa?" Dan Zainura ta miƙe tana gwada tafiyar Na'im yana basarwa a natse cike da gadara da taƙama. Yana isa da taƙama kamar ɗan sarki. Salma ta dinga dariya ganin exactly Zainura ta gwada yadda yake yi kuma hakan ne. Zainab ta ce, "Zainura, ba su kula ya yake magana ba fi sabilillahi." Nan Zainura ta ƙara miƙewa ta shiga tsakiya tare da ɗan ya fito. Salma a hankali tana ɗauke kai tana wani basarwa. Salma ta sheƙe da dariya. Zainura ta duba wrist ɗinta wai yanda yake kallon agogo. Ta make murya a hankali tare da limshe ido ta shanye su sosai kamar mai jin bacci. Wai irin na Na'im, sannan ta ce, "Sai yaya ne kana zuwa min yanzu?" Muryar ma sai da ta lalata Hausar yadda Na'im ke yi, saboda har yau yana magana zaka san ba a ƙasar nan yake ba. Hausarsa still bata fita ba duk da cewa yanzu ya iya sosai, sai dai yadda yake kare word kamar zai yi Turanci. Zainura ta ci gaba da ɗage gira ɗaya ta ce, "Ya fa? Me na irin wannan abin haka? Ka san Salma na tana jira ni." Wai har yadda ta ji ya ce Salma ba normal Salma ba. Salman sannan ya sa na ƙarshe. Dariya suka sha sosai domin Zainura baiwa ce da ita ta iya gwada komai da wani yake yi, in dai ta gani ko ta ji to sai ta iya yin irinsa. Haka Allah ya yi ta, da a birni take da ta zama wani abin. Amma ƙauye iya secondary ake barin su, wasu ma JSS 3, wasu ma ba sa yi, don ma yanzu kai ya waye, kusan kowanne ƙauye akwai makaranta kuma ana zuwa, ai an rage. Suna hira sai ga kiran Na'im. Suna hira sai ga kiran Na'im a wayar Rahina, da wuri ta miƙa wa Salma ta ɗauka.
Suna tare lafiya lafiya da Salma, suna wasa da dariya. Sai suka ga Salma ta koma kalar kuka da shagwaɓa, kamar ka taɓa ta ta rushe da kuka. Cike da shagwaɓa ta ce, "Hello." Na'im cikin muryarsa mai daɗi ya tambaya, "Lafiya dai?" Salma ta ce, "Na gaji ni. Ki yi haƙuri, ai an kusa gamawa, kin ji?" Yana lallaɓa ta ta ce, Ni Allah ka zo to." Ya ce, "Okay, ai zan zo yanzu, kar fa ki kuka. Faɗa miki zan yi an ɗaura aure lafiya." Salma kamar bata sani ba ta nuna farin ciki ta ce, "Alhamdulillah." Sai ta tuno ta taɓa raka Umma gidan biki, ta ji irin addu'ar da ta yi. Sai ko ta fara sheko Na'im addu'a, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya, ya ba da rai da lafiya tare da nisan kwana mai amfani. Allah ya sa lafiya aka yi wa, Allah ya ba da ikon sauƙi haƙoƙin Allah, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki mu sha suna. Kun ji Faridas. Ita Salma bata san ma me ake nufi ba, kawai idan ta ji Umma ta yi ita ma ta yi wa Na'im, amma kuma addu'ar ta ta yi kyau. Na'im kuwa amin amin yake ta amsawa, shi ma nan ya sheko tasa, Allah ba da zaman lafiya, Allah ya baki ikon yi min biyayya. Ki sake ki sauke haƙoƙinki kaf, tunda ai haka malam ya ce ko? Ta ce i amin. Ya ce, "Allah ya sa yi na yi bari na bari, ai dai kin ji mai gari ya faɗa." Ta ce, "Haka ne, amin." Mai gari ya ce, "Shimfiɗar miji, idan na ce ki zo ai ki zo ko?" "Yes," cewar Salma. Ya ce, "To Allah ya sa ki zo ɗin." Umma ta yi nasiha kan saduwar aure, duk ba su san me take nufi ba. Na'im ya ce, "Allah ya ba mu ikon saduwa." Ta ce, "Amin amin." Ya ce, "Ki shirya, ga mu nan za mu zo, za a yi picture da bidiyo sosai." Ta ce, "Okay." Ya kashe wayar. Mintuna kaɗan sai ga angwaye sun kai kusan su 20, duk samari sun yi kyau. Na aka fara kashe picture da bidiyo, cameraman da Anti Rukayya ta kawo yana aikinsa. Wani kuma ya karɓi wayar Na'im yana ta yi musu masu kyau. Salma har selfie ita da ango suka yi kala-kala, ango an sha kyau sai kamshi. Same color da na Salma, duk shirin Anti Rukayya ne. Na Umma ta aiko Rukayya da wasu aka kawo abincin amare da angwaye, jollof rice ta sha nama. Ko ina nama ne a ciki da vegetables iri-iri. Sai kuma alkubus da miya da su waina har da zoɓo da kunun aya. Nan ma ana ci ana picture da bidiyo har da bidiyo. ‘Yan mata da samari sai hira ake yi ana nishaɗi. Ango da amarya plate ɗinsu ɗaya, wani kallon idan Na'im ya yi wa Salma, to ba Salma ba, har wanda ya gani sai ya ji kunya, amma ko a jikinsa shi bai ma san yana yi ba. Nan Jamila ta ce, "Gaskiya wannan rana ya kamata ango ya bawa amarya abinci a baki, ita ma ta bashi." Ana ta dariya, "Eh, gaskiya haka ne," cewar sauran. Nan Na'im ya sa spoon ya ebo ya kai bakin Salma, ta buɗe bakin za ta karɓa, ya janye spoon ɗin, sai dariya ye. Ya ƙara kawowa, ta gama bayarwa yanzu zai bata, ya janye da sauri, ta kwaninsa ta da ƙarfi ta cinye. Ana ta dariya da tafi raf raf. Salma ta ciko spoon tab da ƙaton nama. Na'im da niyyar ya ɗan ci daidai bakinsa ya bar mata sauran a spoon, aikuwa ta tura masa du. Bakinsa ya cika tab. Nan ma sai dariya da tafi haka ya cinye da ƙyar. Bayan sun gama cin abinci suka ce a zo a tafi gaida Umma da dangin malam. Nan samarin kaf da 'yan mata suka jero a hanya ana ta rangaji, kowanne da hira da suke, wasu mazan da mata, wasu matan da mata, wasu mazan ma da maza. Gwanin sha'awa, ana ta kallon sa a gari, ko bako ya zo ya san ana biki. Na'im da amarya Salma ya riƙe mata hannu ana ta video coverage. Ba fa a gajiya, har gidan Umma nan mata manya da suka cika gidan 'yan biki suka fara guda ana tsokanar amarya da angonta. Suka gaishe su, Salma ta je wajen Umma ta jawo ta tana dariya ta ce, "Umma, tun jiya ban ganki ba, ina malam fa?" Umma ta yi dariya tare da cewa, "Ai yanzu kin samu mutumin naki, sai da ya je ya taho da ke zaki zo." Salma ta ce, "Allah a'a Umma, kin da ya ci abinci ko?" "I, na ci, Muhammad ba shi ma ya ci da yawa." Aka fara hotuna da dangin Umma da na malam. Umma, Na'im da Salma suna ta ɗaukan picture, Anti Rukayya ma da ƙawayenta 'yan birni ana ta sambaɗa hotuna. Abubakar ya nemo malam suka haɗu, malam, Umma, ango da amarya, sai picture ake musu da video coverage. Abin shar ko masu iyaye ba kowa zai samu hakan ba. Bayan an gama aka ce to picture a bar shi haka, sai kuma 4 PM za a yi DJ a sake sabon wanka. Umma ta ce Salma su koma gidan Rahina za su hutawa. Suna komawa Rahina ta buɗe gidan suka shiga, saboda har da ita da Abubakar suna layin manyan friend. Ƙawayen amarya sun tafi gida sai yamma za su dawo, haka na ango ma sai Abubakar kawai suna ɗakinsa na cikin gida tare da Na'im. Abubakar ya ce, "Ni dai bari na je wajen matata. Baccin rana zan yi tun da yau ba wajen aiki zan je ba." Dama Abubakar har NCE ce da shi, teaching yake yi a secondary school ta ƙauyen.
Rahina kuma iya secondary ta gama, shi yasa suke wayayyu da su. Na'im ya ce, ka ce Salma ta zo na ji muryarta yanzu. Abubakar ya ce, sani sarkin soyayya, nan har ka ji muryarta. Na'im dai ba shi amsa ba, sai ya ɗauki lokaci sannan ya ce, i mana. Minti 2 sai ga Salma ta shigo yadda take tafiya a matuƙar sangarce, ta saki jiki. Tana zuwa ta faɗa saman katifar kusa da Na'im da ke zaune a gefenta tana, "Wash, bikin nan gajiya ne da shi, na gaji." Na'im ya kalle ta tare da cewa, ke fa yanzu kin zama raguwa, yanzu sai ki fara yi wa mutum kuka. Salma ta yi shiru, ya ce, taso na cire miki wannan ɗaurin, tun safe baya damun ki. Salma ta ce, mantawa na yi. Kanta ta ɗaura a cinyarsa, ya cire mata ɗan kwali, ganin gashinta sai kamshi da sheƙi yake yi. Ya ɗan barbaza gashin tare da cewa, saukar masa a katifa. Yana kwana da matarsa fa. Kuma Umma ta ce ba a barin kowa ya shiga ɗakin miji bare ya hau masa bed. Salma ta ce, su Umma fa tsofaffi ne. Ka ƙyale su, komai su ba kyau. Komai su ba kyau, ni bacci na zan yi. Kai ma fa na san dan ka huta. Abubakar ya kawo ka nan amma za ka ce Umma. Yana ta binta da kallo da take kwararo shagwaɓa, shi kuma a duniya daɗi yake ji idan tana yi, sai ya ji ya fi kowa a duniya. Tunda ka ce na saukar musu, sai dai na tafi, tunda Umma ta ce na daina zama a ƙasa saboda sanyi zai shige ni. Da sauri Na'im ya ce, kwanta don Allah, yanzu na san kuka zaki next. Salma ta kwanta ta baje abinta tare da cewa, ba za ka ji bacci ba? Ba za ka yi bacci ba? Kwanciya ya gefenta yana murmushi. Salma ta kalle shi ta ga bai ko riƙe mata hannu ba. Kafin ta gama tunaninta ta ji ya sa hannunsa cikin nata tare da jawo hannun nata ya rungume shi. Ba su san sanda suka yi bacci ba, sai ƙarfe 3:40 suka farka. Ba su jira komai ba suka tafi za su yi sallah. Sannan kowa ya shirya a fito wajen shashewa. Tuni DJ ya saki kiɗa a filin ƙofar gidan malam, mutane kamar me, maza da mata, yara da manya, ƙawayen amarya da na ango duk suna ciki, kawai rawa ake yi. Ana liƙe kuɗi. ‘Yan mata sai rashin kunya ake yi na rawa. Na'im da Salma ta sa shaddar tamarin da ɗinkin light blue kalar zaren yadin. Ta yi kyau. Na'im Anti Rukayya ta ce ya sa light blue shaddarsa kalar zaren ɗinkin Salma. Haka suka shiga filin rawa suna facing ɗin juna, su riƙe hannun juna ba sa rawa, kawai liƙi ake ta yi musu kamar hauka. Dangin Umma sun shigo sun yi nasu, Anti Rukayya ta cashe abinta. Dangin malam, maƙwabta, abokan arziki, amarya da ango an sha ruwan kuɗi. 'Yan 5 da 'yan 10 an yi dace ne. Kaga wani ya liƙa 20 guda biyar abinka ga masu ƙaramin ƙarfi. Na'im ya liƙa wa Salma 'yan 50, ita kuma 'yan 20 ta liƙa saboda shi ya bata kuɗin liƙin ma sababbi. Ƙawayen amarya sun tashi, haka abokan ango ma. Anti Rukayya ta ƙara zuwa ta yi liƙi, ta ce Umma ce ta ce na zo a madadinta. Ga nata liƙin. Haka ta yi wa ango da amarya ta fita. Tana fita wani tsagerin matashi ɗan ƙanin malam ne dama. Wannan kowa ya san fitsararre ne. Ya shiga fili ya ce a sa masa waƙar Oloshi sama. Oloshi sa mata kaya, sa mata wando, aiko aka sa, ya dinga takawa ana ihu domin rawar Michael Jackson ya yi a wajen irin shegen nan. Sai da ya gama ya ce ta malam Magaji ce da bai zo ya yi ba, shi ne ya wakilce shi. Zainura ta shigo da wani saurayinta Ibrahima, su ma suka dinga cashewa ana ta dariya. Magariba ta wuce har an yi isha'i, ana ta abu ɗaya, ana ta ɗaukan foto da bidiyo. Kasancewar wajen haske aka sa kamar rana, har wurin ƙarfe 8:30 Salma da Na'im suna cikin fili. Salma ta fara wani irin abu za ta yi kuka, Na'im yana gani ya kara bakinsa a kunnenta tare da cewa, menene? Ta ce, Umma da malam nake tunawa, irin abin da suke mana, ba su san mu ba amma suke mana abubuwa iri-iri. Yau kika taɓa gani? Ya kamata a ce kin saba tun da kullum aikin malam da Umma su faranta mana. Ke dai kawai ki ce kin gaji yanzu a tashi ma. Ki faɗa wa Rahina ta raba musu take away ɗinsu kawai. Rahina ta raba take away na plastic plate mai kyau, kowace ta samu, wasu ma biyu suka samu. An gama lafiya Na'im ya tafi. Sai ga Rukayya ta zo tare da jan Salma gefe, yanzu DJ zai tashi, gashi har ƙarfe 9 na dare ta kusa. Kuma kin san ba za ki ƙara kwana ba sai a ɗakin mijinki. Dole yau komai dare za a kai ki, mu je ki yi sauri ki yi sallah ki canza kaya. Ba sai kin sake wanka ba, idan an kai ki kafin ki kwanta dole za ki yi wanka, mu je. Nan suka je dandana Salma ta shirya tare da tattara kayanta kaf na gidan Rahina. Anti Rukayya ta karɓa ta kai mata can gidan bedroom ɗinta na amarci.
An gama kiɗa nan aka yo ayari kai amarya. Salma ta haɗe cikin atamfa purple and red, gyalenta red da takalminta ɗinkin riga da siket ya kama ta ɗaf. An jero ana ta guda aka sa amarya da ƙawayenta su biyar cikin motar malam. Wani ɗan uwan malam, domin malam ne ya ce gidan Rahina ba nisa, amma a mota za a ɗauko amarya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.